Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Masarautar Mayu kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta buga ta buga allon tsafinta, ta gagara samun daman ganinsa. Hakan yasa ta fara bin bokaye, inda suka tabbatar mata da cewa Hisham ne kawai za ta haɗa kai da shi ya kai ta bayan garin Fasbar. Daga nan kuma sai ta san yadda za ta yi ta shiga cikin garin, wannan kenan. Tunisia. A can Tunisia kuwa, lamari ne mai wuyar ganewa. Rayuwa mai cike da tarnaƙi ita take gudana a fadar Boka Rundatu. Tsakaninsa da Undatu mahaifin Najima da kuma Undaru. Al'amuran sun jagule. Duk yadda suke tunanin samun sauƙin abin, abin ya faskara. Alƙaluman tsafi sun kasa tasirin hango musu halin da Najima take ciki. Dukkanin bala'insu yana tsayawa ne a bayan dutsen Najlal Irda. Sosai yake azabtar da maharbi Uddatu da Uddaru. A cewarsa suna sani suka bayar da cikon nasararsa wa Yarima Nurai. Kullum yake sakawa ana musu azaba kala 25. Duk da haka Uddatu ya ƙi cewa komai, abu ɗaya yake sake maimaitawa cewa, hakika na kasance mai biyayya da bin umarninka. Ni da ‘yata da matata ba mu kasance masu bijire maka ba. Sai dai kai ka kasance ka ba mu umarni wajen zuwan Najima bikin Jawali, wanda hakan ya zamo silar sarwantar muradan manyan matsafan duniya. Saboda bakin ciki sai da Rundatu ya kwana 4 yana kukan jini tare da keɓe kansa cikin wani ɗakin sirri. Ya rinka haɗa sirrukan da yake tsammanin za su kai shi ga nasara. Duk bugun da zai yi sai dai ya hango masa dishin hoton Najima cikin halin suma, shi ma hoton baya fita gaba ɗaya. Sai dai ya fito wani ɓangare nashi, lamarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsa ya fito da shirinsa. Tsakiyar dare ya ɗauki wani ƙaho ya fara busawa. Take ginin kotun ya fara girgiza yana daddarewa. Cikin daƙiƙa 60 wani cifkeken aljani ya bayyana a gabansa ya yi sujjada. Munin aljanin ne ya sa Uddaru sulalewa ya sume, shi kuwa Uddatu fitsari ne ya rinka sakewa a wandonsa. Boka Rundatu ya kece da wata mahaukaciyar dariya ta sanya tsuntsayen da ke saman bishiyoyin fiffike suka tashi, ya ce, Na hango matsafiya Nurayya ta haɗa hannu da Yarima Hisham za su ɗauki hanya zuwa ƙasar Farisa a nufinsu na isa fatan Fasbar. Hakika yaro da goruba sai lasa. Domin bokanya Jurayya ta kwana 3 a bakin birnin, tare da shugaban maridan duniya Marison suna jiran ranar da Yarima Nurin zai fito. Ranar da zai fito Kilisa da Najima, wanda a wannan hanyar ce kawai za su samu daman karɓanta. Ya kai wannan babban hadimi nawa, ina son ka yi gaggawan ɗaukata, ka kai ni tsibirin Uliyal Ƙaula. Ni a nan ne zan jirayi zuwansu, zan tsaya ne duk wanda ya samu nasara sai na kashe shi na karɓe ta daga hannunsa. Idan na so na kashe ta, bayan na cire zoben Zaujatul Nur daga yatsanta. Idan kuma na ga dama na barta na maishe ta sadaka ta. Sauran kallonsa Uddatu ya yi. Ya zagaye shi tare da sanya wata ƙaramar wuƙa a cikin ƙirjinsa ya caka ta. Jini ya zubo ya sanya wani ƙoƙo ya tare bai damu da ihun da Uddatu yake yi ba. Ya matsa gaban Uddaru, ita ma ya ci ƙirjinta, jinin ya yi tsurtuwa ya tara ya cakuɗa da namijinta. Ya matsa gaban wata wutan tsafi da ke ci balbal, ya ɗaura wannan ƙoƙon ya ɗauki wani ruwan sihiri ya zuba a ciki. Jinin ya yi tsiri ya koma cikin ƙoƙon. Wani irin wari ya turnuƙe gurin. Sannan wani irin duhu ya gauraye gurin ta ko'ina tare da wani irin kuka mai kama da na mage. Wani irin gurnani ne ya rinka tashi, take wani haske ya kewaye gurin. Abin mamaki sai kawai suka ga wata budurwa ta taso daga cikin wannan ƙoƙon, mai tsananin kama da Najima. Da sauri Uddatu ya washe baki yana cewa, ‘'Yata ta dawo garin. Rufe masa baki Uddar da ta farfaɗo ta yi ita ce, ba ita bace, tabbas wannan kofin ‘'yata ce, amma ba ita bace. Dariya boka Rundatu ya kece da ita ya ce, da ita zan yaudare su na ƙwace ta gaskiyar. Yana faɗin hakan ya dafa bayan wannan aljani mai manyan fuka-fukai. Take aljanin ya wani irin shawagi ya cure wuri guda ya zama ƙura. Ya keta kogon dutsen ya fice a guje, lamarin da ya sanya duk wata halittar da ke gurin durƙushewa. Har sai da rugugin ƙuran da ta haddasa ya lafa sannan komai ya tafi daidai. A can fadan Fasbar, lokacin da Najima ta yanki jiki ta faɗi cikin mawuyacin hali, daidai lokacin ne Sarauniya Badiya ta umarci Yarima Nurain da ya tashi ya je ya gano lafiyar matarsa. Yana zuwa ya tarar da ita a cikin mawuyacin hali. Da sauri ya matsa ya sanya hannayensa ya ɗaga ta cak. Ya ɗaura ta a saman gado tare da zuba mata idanu yana nazarinta. Murmushi ya yi tare da sanya hannunsa ya fara shafa kanta. Dogon kwantaccen gashinta ne da ya kwanto har saman gidanta ya ɗauki hankalinsa. Sosai ya shagalta da kallonta yana jin shauƙi. Da haka shi ma ya zame ya kwanta yana hura mata iska a fuskanta har bacci ya ɗauke shi. Zuciyarsa wasai yana da yaƙinin cewa idan ta farka ba za ta tuna komai ba balle har ta bashi matsala wajen cika muradansa. Tabbas ya kasance mai sa'a a cikin rayuwarsa. Tsayin wannan ranan haka suka yi ni suna baccin gajiya yana rungume da ita a faffaɗan ƙirjinsa. Kiraye-kirayen sallah ne ya tashe shi ya zame jikinsa daga nata. A hankali ya ja mata bargo ya rufe ta tare da sumbatan ƙaramin bakinta ya fice.
Da sauri ya turo Hadima Hishmiya akan ta zo ta yi gadin gimbiyarsa. Hakanan Najima ta kasance cikin dogon bacci mai kama da suma. Na tsawon kwana ɗaya da yini guda, inda a cikin masarautar kuma ake da shagalin bikinsu amma babu amarya. Kasancewar Yarima Nurain ya sanar da iyayensa tana cikin halin baccin fitan sihiri a jikinta, yasa ba su wani damu ba, sai dai su je su leƙa su ganta su dawo. A cikin rana ta biyun ne misalin lokacin ƙetowar alfijir ta farka da atishawa tare da wani irin tari mai ƙarfi, abin da ya janyo hankalin Ishmiya da ke ɓangaren wani ɗaki, ta iso gabanta da sauri ta ɗago ta, ta danna mata ƙirji da ƙarfi, amma shakuwar da tarin sun ki tsayawa. Da sauri Ishmiya ta fita domin sanar da iyayen gidan nata abin da yake faruwa. Sarauniya Badiya ta taso da kanta ta zo, suna zuwa suka iske ta tana ta kakarin amai. Da gudu Sarauniya Badiya ta iso gare ta, ta ɗago ta tana mata sannu. Abin tun suna ɗauka zai lafa ya ƙi lafawa, sai wani baƙin amai take yi tana ta kakari. Duban Ishmiya Badiya ta yi ta ce, "Ki je wurin Gura'il, ki sanar da shi abin da yake faruwa. Ya zo yanzun nan ko kuma ya baki." Da gudun ta fita, kafin wani lokaci ta dawo ɗauke da wani ƙoƙo. Ta kafa wa Najima ƙoƙon a bakinta, ta kuwa kama tana sha jikinta yana tsuma. Bayan ta gama sha zuwa wani lokaci sai komai ya lafa, sai wani gumi da yake ta ƙeto mata. Daga haka ta sake silalewa bacci ya kuma ɗaukanta. A wannan rana aka gama biki, wajajen azahar ta farka ta miƙe zumbur. Tana ta dube-dube amma ta rasa mai ta manta, tana so ta tuna wasu abubuwa amma ta kasa. Miƙewa ta yi daidai lokacin da aka buɗe ƙofar aka shigo. Ta zuba masa idanu, yana cikin wata farar alkyabba ya ji ya rija. Ya yi mata matuƙar kyau, ji take kamar kar ta daina kallonsa. Bata san ya ƙaraso ba, sai jin da ta yi a ƙirjinsa cikin wani irin sassanyen murya, wacce bata taɓa jin irinta ba, ya ce mata, "Barka da dawowa sabuwar rayuwa ya ke matata. Hakika tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicce ni, ya halicce ki, ya sanya ƙaunarki a cikin zuciyata tun kafin na ganki. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar mana da cewa akwai Allah a ko'ina kuma a kowane lungu." Lumshe ido ta yi tana shafan ƙirjinsa da hannayenta. Ya sauke ajiyan zuciya tare da ɗago fuskanta. Ya zuba mata idanunsa akan fuskanta. Ya ja ƙaƙƙarfan ajiyan zuciya. Wani irin shauƙi na fiskansa gare ta. A hankali ya sanya hannayensa ya fara ware rawaninsa da ya lulluɓe masa fuskansa. Ya lumshe idonsa yayin da ita kuma ta zuba masa ido.
A gegece ta yi baya lokacin da ta yi arba da kyakkyawan fiskansa. Kyawunsa ya cika ƙwayan idonta. Ba ta san sanda ta zube a kan gadon ba. Ya watsa lallausan gashinsa da ya sauka har kafaɗansa bayan ya zara alkyabban da yake jikinsa. Ya rataye ta a wani maratayi, ya haura gadon ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa. Ya hura mata iska a saman fiskanta yana sunsunar wuyanta a hankali. A hankali suka sauke ajiyan zuciya a tare, jikinta yana rawa saboda firgici da ganin wannan kyawun nasa. Da iyakar hashashenta ba ta taɓa jin labarin wani mahaluki da ya mallake shi ba. Duk kyawunta da duniya take ambato ba ta yi rabin kyawun Yarima Nurain ba. To me yasa shi ba a maganarsa a duniya sai maganar ta kaɗai? Me yasa kowane isasshe a duniya burinsa mallakarta? Wani ɗumi ta ji a saman bakinta wanda ya sanya ta wuntsulwa daga duniyar tunanin da ta tafi. Hucin bugun numfashinsa ya sanya ta buɗe idonta. Ta kashe bakinsa ne a saman nata yana sauke mata wani salo na sumba da ya narkar da ita. Wata irin kasala ce ta rinka shiganta. Hannunta ta ɗaura saman kansa tana ƙoƙarin janyewa. Ya yi saurin haurawa samanta ya danne ta. Ta ja numfashi da ƙyar saboda nauyin da ya sakar mata. Ji ta yi kamar an ɗaura mata dutsen na jahal irda.
A hankali ya buɗe idonsa tare da haɗa jikinsu. Ji ta yi nauyin ya fara raguwa har ya kasance ma bata jin nauyin nasa. Sai ya kasance tana jin kamar karmami ne ma a samanta. Hakan ya bata damar motsawa. Burinta ɗaya ta janye bakinta daga nasa, amma ya ki bata damar yin hakan.
Sai ma sanya hannunsa da ya cikin gashin kanta yana sosa mata tsakiyan kanta, suna sauƙi ajiyan zuciya a hankali. Ya rinka yawo da hannunsa a jikinta, ɗago wuyanta ya fara wasa da maƙogwaronta. Ta lumshe ido tana jin yadda tattausan hannunsa yake yawo a jikinta, har ya ida sauke shi akan ƙirjinta. Lokaci ɗaya suka buɗe ido, ta yi saurin riƙe hannun nasa ya janye bakinsa daga nata, ya mayar da shi saman wuyanta. Gaba ɗaya ya gama sauka mata da kasala, tana ƙoƙarin ture sa, ya fara motsa hannunsa da ya ɗaura akan ƙirjin nata. Yana yi yana jan wani ajiyan zuciya. Wani zafi ne ta ji ta rintsa idanunta tana ture shi. Ta buɗi baki za ta yi magana yayi saurin ɗora hannunsa akan bakin nata. Ya janye riganta da ɗayan ya zuba wa cibiyanta ido, yana jin wani sabon shauƙi yana ziyartarsa. A hankali ya zame ƙasa ya ɗaura bakinsa a ramin cibiyarta yana lasa. Ya sauke numfashi duk ya fice daga cikin hayyacinsa. Ita kuwa lamarin nasa ya fara tsorata ta. Bakinsa na cibiyarta, hannunsa na ƙirjinta. Sannan ɗayan hannun nasa ya rufe mata baki. Shin ko me yake nufi da hakan? Ya jima yana tsotson cibiyanta kafin ya ɗago ya zuba mata idanu. Ta limshe idonta ya sauke bakinsa a saman nononta. Ta ture hannunsa ta fasa ƙara, ya yi saurin janye bakinsa ya miƙe da sauri ya koma gefe ya kwanta yana mayar da numfashi. Ita ma numfashin take mayarwa, sun jima a haka kafin ya tashi yana kallonta, ita ma shi ɗin take kallo ya ce, "Me kike jin tsoro?" Kalmar ce ta rinka dawo mata tana tuno wasu abubuwa.
Abin ta'ajibi, ta tuna da lokacin da suka taho daga sansaninsu, lokacin da ya furta mata kalmar. Har
Kawo lokacin da gurin tsafinta ya tsinke daga ƙugunta, zoben kariyanta ya narke. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, ya yi mata murmushi ya ce, "Ki ci abinci ki wanka, za mu yi walima an jima a babbar fada, daga nan za mu shiga sabuwar rayuwa. Za ki iya Najima, ki daina jin tsoro na. Ba za ki taɓa cutuwa daga wani abu da yake nawa ba, kina da muhimmanci a rayuwata." Ko da gama faɗin hakan, ya ɗauki rawaninsa ya mayar, ya sunkuyo daidai kuncinta ya sumbace ta, ya ɗaga mata hannu ya fice da sauri, saboda kallonta da yake wani abu ne yake fuskansa a cikin ƙwayan idonta. Ita ma miƙewa ta yi tana zagaye ɗakin, tare da kallon kowace kusurwa na ɗakin. Ta taka ƙwaƙwalwanta akan tuno mata wani abu da ya faru kafin zuwanta hannun Yarima Nurain, amma kuma ta kasa. Dukan kanta ta rinƙa ya ƙudurinta na son tuno wani abu, amma kwata-kwata hakan ya faskara. Haka Hadima Hishmiya ta zo ta same ta, ta rusuna a gabanta ta ce, "Tuba nake ya shugabata. Na zo da nufin taimakonki sai na ji kamshin turaren Yarima, shine yasa na juya, sai yanzu na ga wucewarsa a da'irar bayi sannan na iso." Ɗagowa ta yi da idanunta da suka kaɗa suka yi jajawur ta ce, "Wani abu ya faru da ni ne bayan zuwa na nan. Zoben kariya ta ya narke, gurayen sihiri na duk sun ɓace. Wani irin tsafi ne kuke amfani da shi da har ya taɓa min darajata?" Ƙasa Hadima Ishmiya ta yi da kanta ta ce, "Hakika ya shugabata, ba a kanki wannan abun ba. Akan duk wanda ma ya kusanci wannan fada, haka tana faruwa. Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin masarautar Fasbar da masarautar Ulusir, wacce take ƙarƙashin ƙasar Rum, akwai ganiman da aka samu na yaƙi aka kawo ta wannan birnin. Ciki kuwa har da ni. Na kasance baiwa ce a masarautar Ulul Sihir. Ya shugabata, shigowar mu wannan fadan ke da wuya, duk wani sihiri da ke jikinmu ya rinƙa warwarewa. Kasancewar haka tsarin fadar yake, sihiri baya tasiri a cikinta, ƙarshe ma lalacewa yake yi. Wannan dalilin yasa ta gagari matsafan duniya, duk da suna harinta. Kullum da burin kifar da wannan daular ta Fasbar suke kwana da shi kuma suke tashi. Hakika duk wanda ya kasance a cikin adalin wannan masarauta, to kuwa ba zai taɓa marmarin barinta ba. Wannan dalilin yasa kullum muke raba dare wajen yin addu'a da roƙon Ubangijin da ya aiko mana Suleiman da gaskiya ya ci gaba da kare mana wannan masarauta tamu. Za ki ji daɗi ya shugabata, mu ma da muka shigo ta a matsayin bayi muna jin daɗi, bare ke da kika shigo a matsayin kusa ta huɗu a cikinta.
Tuni ta manta dalilin tambayar suka yi ta hira da Hadima Ishmiya, tana ta sanya ta dariya tare da bata labarai masu ɗebe kewa. Har ta yi wanka ta dawo, a lokacin ne aka turo wata hadima ta sanar da su cewa ana neman su a fadar Sarauniya Badiya. Alkyabba Ishmiya ta sanya mata ta kama hannunta suka fito. Duk inda suka ratsa hadimai suna ta zubewa suna ta kwasar gaisuwa. A ƙofar fita ga wannan ɓangaren ta ga wani abin al'ajabi. Ashe waɗannan 'yan matan da suka rako ta ta shiga cikin ɗaki ta kwanta suna nan a inda suka bar su. Tana fitowa suka zube a gabanta suna yi mata kirari, ita dai bin su kawai take da ido. Da'ira suka yi mata suka sanya ta a tsakiya tare da baza mata wani koren kyalle. Wanda kyallen ya kasance babba ya yi mata rumfa. A saman kyallen an yi rubutu da ruwan azurfa, an rubuta Zaujatul Nur. Zoben hannunta ta kalla shi ma abin da yake rubuce a jikinsa kenan. Da wannan tunanin suka isa fadar Sarauniya Badiya. Bayi suka dage da tare ta da kanta. Haka nan Najima ta samu kanta da durƙushewa a gaban sarauniya. Hakan ya faranta ran Sarauniya Badiya ta ce, "Albarka za ta ci gaba da bibiyanki har zuwa bayan rayuwanki ya ke surkata." Ɗago da ta yi suka shige wani ɗaki su biyu kaɗai, kowa ya tsaya a bakin ƙofa. Suna shiga suka tarar da wata mata zaune da shimfiɗan alfarma a gabanta. Sarauniya Badiya ta ce, "An yabe ki wajen shirya amare da 'ya'yan sarakai. Wannan ya zama ƙarshen basiranki. Ki kasance mai kula tunaninki wajen shirya wannan amarya tamu, wacce tafi amarin zamani kyawu da daraja.
A yau za mu miƙa ta wa mijinta.
Ina fatan ɗana ya san cewa bai yi zaɓen tumun dare ba.
Ina son ɗana ya san cewa bai yi zamin asarkan tsohon kare ba. Jinjina kai ta yi ta fara shirya amaryan da ado irin nasu na sarakai. Cikin abin da bai wuce sa'a guda ba, ta gama shirya ta tsaf, ta yi kyau na ban mamaki, ado kamar ɗawisu, ta sha sarƙar lu'u-lu'u da murjani. Ta tsumu da turaren almiski da alhini, ƙamshi kawai yake tashi a jikinta. Ɗago fuskanta Sarauniya Badiya ta yi, tana jinjina kyawun da zai haɗu da kyawu, tare da fatan kasancewa cikin farin ciki marar misaltuwa. Hannunta da kafanta aka zuba mata zobunan gwal, ta yi kyau iyakar kallo, kama hannunta sarauniya ta yi ta zaunar da ita. Suka fita ita da wannan sarkin ƙawar, fitar su babu daɗewa wasu mata guda biyu suka shigo. Su ma sun ci adon suke na ban mamaki, suka rusuna a gaban Najima suka kwashi gaisuwa, sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Mun kasance 'yan aiki ne daga shugabanmu Yarima Nurain, ya ba mu izinin tafiya da ke zuwa fadarsa domin gabatar da walima." Suna gama faɗin hakan suka ɗauko ta, ta kasance a tsakiyarsu, ɗaya ta naɗe mata riganta ta baya, ɗaya kuma ta naɗe mata na gaba. Suna fitowa wasu hadimai suka ƙara hangenta. Su ma suna shirye cikin korayen dogayen riguna, ita kaɗai ce nata ya kasance fararen tufafi. Abin sai ya burge ta, ta rinka kallon su ta cikin mayafin da lulluɓe fuskanta. Haka har suka isa bakin haraban da aka tanadar domin taron. Manyan kilisai aka shimfiɗa a gurin, daidai shigowanta daidai shigowarsa shi ma. Kallon filin take da mutane, filin cike yake damƙan da mutane, kowa ita yake kallo, tana takawa jikinta na rawa, idanun mutane na neman kayar da ita.
Yana takowa shi ma idonsa yana kanta, suka haɗe a tsakiyar filin. Ta yi saurin sulewa ta faɗa jikinsa. Ta ɗago da idanunta suka shiga cikin nasa. Yanzu ma na ɗaya ke da farin rawani, komai na jikinsa fari ne hatta takalmin kafansa. Ita ma wannan karan fuskanta na ɗaya ke cikin jan rawani da take mamakin dalilin sanya mata shi. Bata gama mamaki ba, ta ga hannu a bayanta yana miƙo mata takobi da garkuwa. Ta ɗago da sauri, abin mamaki sai ta ga Sarki Fu'as ne da kansa. Murmushi ya yi mata ya ɗaga mata kai. Ta juya ga Yarima Nurain, ta ga ya ɗaga mata kai alamar ƙarfafa gwiwa. Ta sanya hannu ta karɓa. Daidai lokacin da ya zare tasa takobin tana walwalin haske. Haskenta yana haska sararin da'ira. Sake kallonsa ta yi, ya nuna mata ita ma ta yi abin da ya yi. Kawai bata san sana ta durƙusa ba, ta dafa kafan Sarki Fu'as. Ya yi murmushi tare da ɗagota, ya sake jinjina mata kai a karo na biyu. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla. Tabbas tana ji a jikinta ita jaruma ce, amma ba ta jin za ta yi faɗa da Yarima Nurain. To akan me ma za ta yi faɗa da shi? Cikin tunanin nata ta ji an buga kogen yaƙi. Yarima Nurain ya karci ƙasa da takobinsa ya ja baya. Hakan ne ya zaburar da ita. Ba ta san sanin za takobinta ba a cikin kubinta ba, ta ja baya ita ma da saurinta. Tana baya baya, shi ma yana baya baya. Suka yi tsalle sama a tare, suka kawo junansu suka da tukubbansu. Take tukubban suka haɗu suka bata wata ƙara mara daɗin sauraro. Suka sake alkafira a lokaci ɗaya suka dira akan gwiwoyinsu. Zabura suka yi suka miƙe, ya kawo mata suka cikin zafin nama ta sa garkuwan hannu da ta kare. Ta kai masa sara ta ƙasa, ya yi tsalle ya kauce wa saran nata ya bi iska. Shi ma ya kawo mata cikin azama. Cikin tsananin zafin nama da iya sanin duk wanda yake gurin. Wanda ya san cewa ba za a samu jarumta wurin tsallakewa daga cikin bil'adama ba. Ta yi tsalle ta shalle wa saran, ta dira a bayansa ta kai masa suka. Ya yi kwanciyar magirbi, saran ya sake bin iska. Wayyo, wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryan yaƙi da daɗin kallo yake da ɗebe kewa. Kowa ya nitsu ya gani tsakanin ma'auratan waye zai kai wani ƙasa, su kuma suna ta fafatawa. Kowannensu ya kasa samun daman ko da ƙwarzanin ɗayansa ne. Shi kuma Yarima Nurain, jarumtar matarsa ta girmama wa tunaninsa, duk yanda yake tunaninta ta shalle masa. Duk wata ƙofa da zai samu damar kai ta ƙasa ya kasa samunta. Ita kuwa sau biyu tana samun dama sai dai ta yi maza ta waske. Tana waskewa masu kallo. Daga Yarima Nurain har Sarki Fu'as da Sarauniya Badiya. Mamakin dalilin da yasa take sakin damanta suke yi tare da tsananin al'ajabin irin jarumtan yarinyar. Sama da sa'a 2 ana fafata gumurzu a tsakaninsu, amma an kasa cimma madakata. Gashi dukkansu sun ƙi gajiya. Cikin tsananin sa'a ta kai masa wani sara wanda ya sanya shi dirara cewa tabbas ya san idan har saran ya same shi to kuwa za ta illata shi. Hakan ya sanya shi shi ma ya kai mata suka ta ƙasa, ta yi baya da sauri. Ya bi ta ya faɗa a samanta tare da jifan takobinsa da garkuwansa. To masu sauraro, a nan zan dakata. Yau akwai ɗan hayaniya inda nake rikodin ɗin, bari in dakata a nan. Gobe idan Allah ya kai mu za mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.